بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A cikin karatunmu na littafin Al-Muwatta lil Imami Malikin, muna cikin Kitabul Qada, muna cikin babu karahiyatil qada. Ko da yake aka ce karahiyatul qada, ba yana nufin cewa ba a so a yi alƙalanci ba ne. In aka ce ba a so a yi alƙalanci, ya zama wani rukuni mai girma na ginin al'umma ya rushe, shine rukunin adalci. Domin babu a cikin mutane hanyar tsayar da adalci sai hanyar qada. To kuma kaga a adalci mun sani za a iya cewa ma gaba ɗaya addini a kansa ya ginu. Idan kuma har haka ne, to ma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajibun, yana daga cikin abin da ƙananan ɗaliban ilimi ma suke karatunsa suke haddace shi. Saboda haka ba hana alƙalanci shari'a take yi ba, a'a, tsoratar da alƙali take yi ya yi taka tsantsan. Idan har Allah subhanahu wataala ya rubuta mashi, na farko dai kar ya zama abin da kake kwaɗayin sai ka samu. Kamar yadda yanzu hali ya bayu, mutane suna ba da cin hanci, suna kama kafa, suna duk abin da za a yi domin a sami alƙalanci. Wannan kaga baya da kyau. Idan muka lura da hadisin Sayyidina Abdullahi Ibn Umar da Sayyidina Uthman, wanda Sayyidina Usman ya naɗa shi alƙalanci, ya ce a'a, da Allah ka yafe mu. Ya ce an ce wanda ya isti'aza da Allah subhanahu wataala akan abu, to a ƙyale shi. Ya ce to ina neman tsarin Allah subhanahu wataala daga wannan. Ya ce to ai babanka yayi. Ya ce ai babana yana da wanda yake koma masa idan abu ya rikice masa bai sami mafita a cikinsa ba, shine zai koma wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yana komawa wajen Jibrilu, kamar yadda ya faɗa Sayyidina Abdullahi Ibn Umar a wannan hadisi. Allah ya ƙara musu yarda. To abin da ake nufi dai shine wannan yanayi da aka sami kai na ai ta kama kafa da sauransu saboda a sami alƙalanci, saboda hanya ce ta samun abin duniya. Domin ba haka ba, dan adam zai zama yana neman tsari, yana neman wato baya duk abin da zai sa ya guda da alƙalanci da shugabanci kuma duk suna matsayi ɗaya. Domin kamar yadda muka sani, ayyuka guda uku duka ayyukan shugaba ne a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Gwargwadon faɗaɗan al'umma da yawaitan nauyi na gudanar da al'umma, gwargwadon yadda aka riƙa isnadin wasu sashen ayyukan zuwa ga wasu, ko limancin sallah, alƙalanci tsakanin mutane, da kuma shugabanci a cikin lamurransu na siyasa, kamar jagorancin yaƙi da sauran abubuwan gudanarwa na rayuwa. Ala kulli halin, a cikin babin ina zaton za mu tashi faɗinsa wa haddathani Malikun an Umar ibn Abdurrahman ibn Dalafin al-Muzani an abihi anna rajulan min Juhaina kana yasbiqu al-hajja fayashtari ar-rawahil fayagli biha thumma yusri'u as-sayra fayasbiqu al-hajja فأفلس، فرفع أمره إلى عمر بن الخطاب فقال: أما بعد أيها الناس، فإن الأسيفع أسيفع جهينة رضي من دينه وأمانته بأن يقال سبق الحاج، ألا وإنه قد دان معرضا فأصبح قد رين به، فمن كان له عليه دين فليأتنا بالغداة نقسم ماله بينهم، وإياكم والدين فإن أوله هم وآخره حرب. Wannan hadisin ga yanan da isnadin shi daga Imam Malik daga Umar ibn Abdurrahman ibn Dalaf ko ibn Dulaf, duka ana faɗi. Ya ce wani mutum daga Muzaina ya kasance Yana rige-rige, wato shi in an zo daga Mina kullum ƙoƙarinsa a ce shi ya fara zuwa Makka, shi ya fara isowa. Yana da raƙumi ko taguwa mai gudu mai sauri, to sai ya saya masu saurin. Idan ya fara zuwa, to kaga shikenan masu son saya mutane za su fara cewa ka ai muna son wannan taguwar taka. Shikenan sai ya tsananta kuɗi a kai, irin ba zai siyar ba sai kaza. Alhali kuma ya gajiyar da ita ne, ya tilasta ta ke gudu saboda ya samu isa da sauri kafin mutane. To a cikin wannan yanayin sai ya sami iflasi. Iflasi shine mutum ya tsiyace bayan arziki. Sai aka kai lamarinsa zuwa wajen Sayyidina Umar. Sai Sayyidina Umar ya ce amma badu ayyuhan nas, ya ce ku mutane, watan yin huɗu ba kenan. Fa innal usayfi'a, usayfi'a din wato dai kawai ana nufin wato malamai suna cewa wato mai bakin fuska, wato dai mutumin da yake a wato bai zaɓi abubuwa nagartattu ba a rayuwa. Ya yadda wa addininsa da amanansa kawai a ce ya riga alhazai. Za mu yi bayani daga bayan sha Allah. To amma dai garan yanzu ya je ya ci bashi kuma ba yana da niyan biya ba. Wato ya ci bashi ba niyan biya, don haka ya kasa biya. To kuma ga yanan yanzu dukiyar ta ɓace masa, wato ya zama baya da komai, ya talauce, ya tsiyace. Duk wanda yake da bashi a kansa to ya zo mana, za mu bashi gobe, za mu raba masu dukiyansa tsakanin masu bin shi bashi. Ya ce kuma ku ji tsoron cin bashi, saboda farkonsa damuwa ne na cewa wane na bi na bashi a kasa kwanciyar hankali, ƙarshensa kuma rashi ne, shine harb ɗin da yake nufi, wato tsiyacewa ne. Wani hadisin a khutban Sayyidina Umar tana da wata muƙaddima wacce take da muhimmanci. Da ya hau mimbarin ba ya fara da cewa fa innal usaifi abin, ya fara da wata jumla yana cewa la yaghurrannakum siyamu rajuli wala salatu walakin unzuru ila sidqihi idha haddatha wa ila amanatihi idha tumina wa ila wara'ihi idha stagna. Unzuru ila sidqihi idha haddatha wa ila amanatihi idha tumina wa ila wara'ihi idha stagna. Yace kada ku ruɗu da mutum wai mai yawan sallah ne ko mai yawan azumi, ba na ke gane addini ba. Yawan sallan mutum da yawan azuminsa kar ya ruɗe ku. Yace ku lura da faɗin gaskiyansa idan ya magana, ku lura da amanarsa idan aka ba shi amana, ya yake wajen kiyaye amanan mutane. Sannan ku lura da ya yake da tsoron Allah da wara'u da wato rashin tashabbusi da duniya idan ya sami dama ya kuɗi. Wannan wato sabr ne zuwa haƙiƙan mutane. Da yawan mutane ana masu kallon nagartattu saboda ba sami dama ba, koko suna na nagartattu ma kafin sami dama, ba wai ma ana masu kallo ba ne, nagartattun ne, amma abu kaɗan na dama yake canza su daga ƙarshen dama zuwa ƙarshen hagu, ko abu kaɗan na dama. Saboda haka da yawa da kaga mutane suna mutanen kirki, kamar yadda ya zo a hadisi, suna a haka ne Allah ya san abin da ya sa ya bar su cikin halin da yake suke ciki domin ya kiyaye musu addininsu. Inda za su sami dama, to kila sai sun fi wanda suke zagi lalace. Saboda haka sai na Umar dai ya ce waɗannan su ne abubuwan da ake kallo: gaskiyan mutum, amanansa, tsoron Allahnsa da wara ɗinsa a lokacin da yake da hali, yake da dama.
Da yawa daga mutane suna wato a nan ne dai ake gwada mutane, nan ne ake gwada mutane kuma ake sanin gaskiyansu da rashin gaskiyansu. A wannan hadisin har yanzu yana mana nuni zuwa ga wani darasi muhimmi wanda yanzu mutanenmu suna yin wani abu makamancin abin da wannan Usaifi ɗin, Usaifi Juhaina yake. Shine shi gaji ya ce radiya min dinihi wa amanati. Wato Sayyidina Umar yana mamakin mutum ya je aikin hajji sannan addinin sa ya ƙare a ni na riga zuwa Makka daga Mina, kamar yadda yanzu addinin wasu ke ƙarewa a hotel kaza na sauka, ko ai ga irin hotel ɗin da na sauka, ko ga irin ɗakin da na sauka. Ana alfahari, ana fariya. Ka je aikin haji domin ibadar da Allah subhanahu wata'ala duk wani abu na matsayi. Naga ko da yake kamar yadda nake cewa kullum, shi irin wannan ya danganta. Kada ka je kai wa mutane hukunci iri ɗaya. Akwai wanda shi ba illa ba ne a gare shi, amma dai ko shi ba abin da ya fi dacewa ba. Yanzu har ihram akwai designer, har ihram, libasul ihram akwai designer. Kuma an fa yi ne domin duk mutane su zo su zama iri ɗaya. To amma akwai designer yanzu wanda irin in ka sa akwai me ake cewa logo ɗinsa, yanda a fili a bayyane, yanda duk wanda ya gani ya san kai ihrami kaza ka sa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka waɗannan abubuwan ko Mina a rarraba tent, akwai tent C na Yakubayi da D ko akwai tent B, akwai tent A, akwai tent A plus ko. Kaga wannan duk duniyanci ne wallahi. Malam Mustapha na mun dariya, na san kila zai ce ni ma a wani irin su nake zama ko. To amma ni ba ni nake biya wa kaina ba. Kuma shekaru yanzu guda uku ko shekara 3 kenan na ki zuwa hajji kawai saboda akwai waɗanda in sun ji na je hajji sai sun biya mun wani yanayi mai tsadan da ni kuma bana so. Dalilin haka ne, su sun sani dalilin da yasa na ki zuwa hajji shekara 3, saboda in dai na je sai sun biya, ni kuma ya yi min tsada da yawa, ba zan iya ba. To saboda gaskiya waɗannan abu, amma su a matsayinsu ba wani abu ba ne, matsayinsu ne, su suna ganin su matsayinsu ne. So ina so mu gane cewa matsayi matsayi ne, domin idan mutumin da yake da ƙarfi ya zo ya kwana a masallacin nan, mutumin da yake da gida a Maitama da a Sokoro ya zo ya kwana a masallaci, ai kaga ya sauka ƙasa ƙwarai ko? Amma mutumin da yake dama a ƙasa da kamar masallacin yake kwana, dan ya zo ya kwana a masallaci, shi an ɗaga shi ne. To abin da nake so in ce, ba kar kuma wannan ya sa ma mutane kuɗin goro. Duk da haka wasu mutanen, amma wanda suke takallufi domin sai sun shiga wannan yanayin, wanda suke wato kallafa kansu sai sun shiga nan, ko don suna yi don su bambanta. Don haka gaba ɗaya wannan zai zama abu ne wanda yake da alaƙa da zuciya. Ba za ka iya hukunci kai tsaye daga ganin mai yi ka ce ga abin da ya nufa ba. Yana da alaƙa da niyyansa a zuciyansa. Ina fatan mun fahimta. Kamar sa tufafi mai kyau ne. Sa tufafi mai kyau. Kaga akwai wanda zai sa tufafi mai kyau don ya nuna isa da ƙasaita. Akwai wanda zai sa tufafi mai kyau don Allah subhanahu wa ta'ala yana son inna Allah yuhibbu an idza an'ama ala abdin an yura atharu ni'matihi alayhi. Ko zai sa kawai shi ko don yana son tsafta, dan Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana son tsafta, ya ce Allah yana son tsafta. Ko misali, saboda da tsafta da makamancin wannan da kwalliya a cikin tufafi ba da wuce iyaka ba da israfi ba. To abu ne wanda yana da alaka. In ka ga mutum cikin ƙazanta, kada ka zarge shi da ƙazantan, ƙila hammin da yake ɗauke da shi ne, ko rashi ne, ko hammin da yake ɗauke da shi na al'umma ya hana shi daman Al-Imam al-Ghazali yana faɗi a cikin Ihya Ulumuddin cewa idan almajirin ilimi ko mai ibada ya zama yana da lokacin wanki da goge kaya, wato da ya ce guga amma yana nufin da ya gyara su a nazzafe su, na ce guga ne dan a gane, yana da lokacin wannan, to ya ce ya zama battal. Ban san ya me ma'anar battal ba. Ya zama battal, ya zama wato kamar mai zaman banza. A ce kana almajirin ilimi har kana da lokacin wani wanke riga da wanke da kwalliya da sauransu. Sai ya ce to irin wannan kawai sai ya sami wani wanda shi kuma ba irinsa ba ne, sai ya riƙa masa wannan aikin, domin bai kamata almajirin ilimi na da lokacin. To kaga akwai waɗanda hammin da suke ɗauke da shi na al'umma da damuwan da suke ɗauke da shi bai ba su daman tuna wannan, suna da uzurinsu, matukan ba su ce ai koyi da su cikin wannan ƙazantan ba. Wato in na ce ƙazanta, cikin wannan rashin kula da jikinsu da anakan jikinsu da sauransu. Akwai wanda kuma ko musamman wanda su kuma za su so, musamman malamai, yana daga cikin abin da ake so malami, alkali, duk wanda yake shugaba ne da ya zama yana kyautata mazhar ɗinsa, yana kyautata shigansa, saboda shi abin koyi ne, kuma wannan kyautatawan yana jan masa mutunci wajen mai kallonsa. To kuma ana son a mutunta abin da yake ɗauke da shi. Malami ba dan kansa ba, ana so a mutunta wannan ilimin. So daga cikin abin da zai jawo ilimin mutunci, mazhar ɗinsa kar ya shigan da zai wulaƙantar da ilimin da yake ɗauke da shi. Alƙali don ya sami haifa wajen waɗanda suke sauraron shi, dole ya shiga na kwarjini. Duk yadda muka so ba za mu raba kwarjini da mazhar ba, duk yadda muka so. Ko ba za ka haɗa mutumin da ya sa alkyabba da rawani da sauransu da kwagiri, ba za ka haɗa shi da mutumin da ya sa 'yar jallabiya irin tawa. In muka je shiga waje aka hana ni shiga, aka bar shi ba zargi. Shehin mu Maulana Sharif Ibrahim Salih, Allah ya kara masa yarda, yana ba da wata kissa, na ji ta kwanan nan. Aka ya ce lokacin suna matasa, shekarunsu ba su yawa, amma ana manyan malamai a duniya, a ƙasa. To shehu ya zo Kano, sai suka zo ziyara. Da suka zo ziyara sai aka yi ta muzahama da su. To su da za su tashi sai suka zo da jallabiya irin wannan da yar hulansu, shiga adi, musamman za su je wajen shehinsu ne. So bai kamata a ladabinsu, a ganinsu, bai kamata su shiga na rawani da alkyabba da sauransu. Da aka zo shiga sai suka ga duk kowa yana shiga, su an hana su shiga. Suka yi duk yadda za su yi, bai sun shiga ba saboda shigansu. Shekh yana ta mamaki, ya tambayi wanda suke tare, ya ce lafiya mu ba a bamu dama mun shiga ba? Ya ce ai rigan da muka sa ne. Ya ce to da baka faɗi ba. Ya ce to ai na ga wacce ka sa ne maulana, ni kuma ba zan iya, ni ma sai na sanyo irin naka, ba zan iya. Ce a to shikenan. Da suka koma gida za a dawo, sai suka yi rawani, suka sa alkyabba da abaya, shikenan suna zuwa aka shiga dara mutane, su ma su wuce. To ko yaya ba za ka raba wannan kimar da mazhar ba. To ana son alkali, liman da sauran irin wannan ba laifi ba ne. Da haka ko a wajen ibada din, shi dai abin da ba a so, matsala ce ta zuciya, abin da ba a so takallufi da almubazzaranci. Almubazzaranci da takalluf, mutum ya kallafa ma kansa abin da ba matsayinsa ba ne, ko kuma ya zama ya kai zuwa ga tabzir. Allah ya taimake mu. To ala kulli halin, wannan mutumin daga cikin darasin da yake cikin irin wannan, to wannan mutumin da yake wannan abin sai ya iflasi. Wannan hadisi yana cikin manyan asalolin da aka sami asalin iflasi a kan shi. Wato idan mutum ya hukuncin iflasi, mutum ya hukunci, ya za a yi masa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa Sayyidina Mu'adh hajj min dukiyansa. Amma dai asalin shi dai wannan hadisin malamai suna dogara da shi ƙwarai a cikin yaya ake mu'amala da wanda ya iflasi. Mun san iflas wato shine idan ya zama gurama masu bin mutum bashi, dukiyansa, bashin ya yi istigrakin abin da yake da shi. Idan bashi bai istigrakin abin da yake da shi ba, ko lokacin biya bai yi ba, to ba za a ɗauke shi iflas da za a yi wa hajjir ba. Ko da muflis ne, ba za a yi mashi hajjir, wato ba za a hada shi mu'amala da dukiyansa. Amma daga lokacin da bashi ya istigrakin dukiyan, ana bin shi miliyan 100, shi kuma yanzu da gidansa da motansa da gonansa da duk abubuwan shi masu tsada an haɗa ba su kai miliyan 80 ba. To a nan za a yi masa hajji, wato za a hana shi. Kasan hajji kala biyu. Akwai hajji ɗin da ake yi don maslahan wanda aka yi wa hajji, Shine kamar yaro ƙarami ko safai. Wala tutu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama warzuquhum fiha waksuhum wa qulu lahum. A wannan hajr ne a wanda dan maslahan wanda aka yi wa hajr. Akwai kuma hajr dan maslahan wanda yake da haƙƙi akan wanda aka yi wa hajr ɗin. Shine irin wannan muflis, mutumin da bashi ya masa yawa na jama'a, to za a yi hajr ɗin dukiyansa don maslahan masu bashin, don a samu a biya su haƙoƙinsu. Ba za a bar shi ya ci gaba da abin da ya so. Da yanzu akwai mutane ko yanzu ɗin nan wanda abin da suke rayuwa ke, ya je ya ciyo bashi, yana rayuwa cikin bashi. Idan rigima ta rigima, wannan mai bin bashin yana neman ya kulle shi, sai ya je ya nemo wata hanyar kuma ya tatkato wata rigima, sai ya zo ya fara. Ko da yake yanzu ma an ce wannan ma an wuce shi, kila wanda ma aka faɗa min ɗin kwanan nan shi ma kila an wuce shi. An ce yanzu abin da ake haɗa baki ake yi da azzaluman, duka azzalumai, kilik ɗin azzaluman guda uku, da alƙalai da jami'an tsaro, 'yan sanda kenan, da shi azzalumin zai je ya cuci mutum, sai ya san duk yanda za a yi a kai shi wajen wasu 'yan sanda mu'ayyanai, wani police station mu'ayyan, wanda dama akwai haɗin baki a wajen da jagorori a wannan police station ɗin. Su kuma in aka kai su, su ma suna da haɗin baki da wani alƙali mu'ayyan. Saboda haka in aka zo za su tabbatar wajen wannan alƙalin, don haka duk aikin su za su yi. Za su kama shi su kulle su, a zo lauya ya zo ya karɓi belinsa, za su rubuce rubuce, za su kai shi kotu. Shi kuma an je wajen alƙali zai hukuncin duk da ya kamata, zai ce zai biya wannan kuɗin, za a ba shi lokaci zai biya. Idan naira miliyan 100 ne ya je ya zalunto, saboda haka dama na alƙali miliyan 30 ne ko 20 a ciki, na 'yan sanda miliyan 20, nashi miliyan kaza, da kuma abin da za a aje ana ɗan gutsirawa wanda aka cuta. Dama click ne, a riƙa bashi da ɗan miliyan 5, miliyan 2 har ya gaji maganar ta shiriri ce. Akwai yanzu wannan tsarin zaluncin yana nan, kamar yadda na ji labari, akwai mai isabat wanda aikin su kenan. Allah ya gyara mana, Allah ya gyara mana. Sai an magana ko mu ce shugabanni, shugabanni. Allah dai ya kyauta, Allah ya kyauta. Duka al'umma azzaluma ce. Zahara al-fasadu fil barri wal bahr. To wannan dai shine asalin hajj. To amma ka'idar ita ce, idan mutum ya zama muflis aka yi masa hajj, to dole masu kaya su yi haƙuri da abin da aka samu na dukiyan abin da yake da shi. In dai an ƙwace komai da komai nasa, to shikenan za a biya su gwargwadon haƙoƙansu. Watan idan misali ana bin shi miliyan 100 ne, duka suna da goma goma, sai ya zama kuma abin da aka ƙwace miliyan 50 ne duk aka samu, duk yadda aka tattara, yanzu kowa haƙƙin shi kuma miliyan 5, sai a biya kowa miliyan biyar biyar, shikenan sai su yi haƙuri tun da muflis ba yi da komai. Sai dai idan aka sami wani a cikinsu da wani abu nashi, shi ma yana cikin wanda aka cuta, kuma ga abin nasa ƙiri-ƙiri yana nan, gidansa ne aka cuta, aka saya ba a biya shi ba, ko motarsa ce ga motar an same ta, to ba za a sa ta cikin wannan rabon. Shi za a ba shi kayansa, za a ba shi kayansa da sharuɗa. Amma idan ya zama mai kuɗin wanda ake bi bashin bai bashi komai cikin kuɗin wannan abin ba, misali kuɗin abin miliyan 10 ne, ya riga ya fara bashi miliyan 2, to shi kenan shi ma ya shiga cikin jumlatul ghurama. Ba za a ce a mayar masa da motansa ko gidansa ko filinsa ba misali, shi kenan ya shiga cikin masu bashi. Amma in ba a bashi komai ba, to shi kenan zai ɗauki kayansa. Sannan kuma abin ya zama yana nan yadda yake. Misali gida ne aka saye shi kakas, yana nan kakas ɗinsa, amma in an riga an gama gina shi an ƙarasa shi, to shi kenan shi ma ya rasa, ya shiga cikin jumlatul ghurama. To haka ne ya zama abin bai canza ba, ya zama kuma shi ba a fara bashi wani kuɗi cikin wannan abin ba, to za a A za a bashi abin shi. Sannan kar ya zama kuma da haƙƙin wani, haƙƙin wani bai ta'allaka da abin ba. Misali, an saya filin ne, sai ya zama kuma akwai kuɗin wani shi ma cikin wannan kayan, wanda yake ko sun haɗu su biyu ko makamancin wannan, to a nan dole kaga raba musu kenan za a yi, kowa gwargwadon rabansu a ciki. Wallahu alam. Fa asbaha qadrina bihi. Wannan dai darasi ne ga mutane. Ya wayi gari ya tsiyace. Shi ma tsiyacewa kala biyu ne. Akwai mutane waɗanda Allah subhanahu wataala yana son su su fita daga duniya ba da komai ba, saboda haka sai ya karɓi duk abin da ya ba su a rayuwa, su koma zuwa ga Allah babu. Akwai wanda kuma a irin waɗannan, wato sun sami ni'imar duniya ba su kyautata amfani da shi ba, da ita ba, wannan su suka fi yawa. Sai Allah subhanahu ta'ala ya ƙwace wannan ni'imar da ya ba su, ya canza mata waje, saboda ba su kyautata mu'amala da ni'imar Allah ba. To fa inna awwalahu hammun wa akhirahu harbun. Wato ku ji tsoron bashi, domin shi bashi daga lokacin da ka karɓe shi ka zama bawan wanda kake yake bin ka bashi, shikenan kunya da damuwa. In mai imani ne, ba irin waɗancan ba ne waɗanda su neman ma haram ɗin suke yi su ci, ai su a gurin su rigima. Akwai mutanen da suna nan kuma yanzu suna rayuwa a manyan motoci, suna zama a manyan gidaje, ana ganin su manyan mutane da manyan riguna, kila da manyan rauna ma a kansu, amma a cikin irin wannan rigiman kadai suka zaɓi su ta rayuwa, kuma a cikin tan suke rayuwa, ita ce cin su, ita ce shan su, kuma ba su ganin komai a ciki. To kaga wannan alama ne na ƙarancin addinin su. Allah ya kare mu. Babu ma ja'a fi ma afsada al-abidu aw jarahu. Wannan babin yana magana akan bawa. Idan bawa ya ɓata abu ko kuma ya ji wa wani ciwo ko ya ji ma wani abu ciwo. Bawa ba kamar mutum ba ne. Ka san bawa ana ce mishi zu shabahai, yana da shabah guda biyu, shabah ɗin ɗan adam da shabah ɗin dukiya. Ba na son in shiga cikin tafasil ɗin wannan, amma dai haka ne. Don haka shari'a ta ɗauke masa abu da yawa wanda ta ɗaurawa ɗa. Abin da in ɗa ne ya yi, a ga hukuncin da za a masa, amma in bawa ne sai ya zama an haffafa, an sauƙaƙa masa wannan hukuncin, ba kamar na ɗa ba. To wannan daga ciki ne. Qala Yahya, sami'tu Malikan yaqul, as-sunnatu indana fi jinayati al-abidi anna kullama asaba al-abdu min jurhin jaraha bihi insanan aw shay'in ikhtalasahu aw harisatin ihtarasaha aw thamarin mu'allaqin jazzahu aw afsadahu aw sariqatin saraqaha la qat'a alayhi fiha, inna dhalika fi raqabati al-abdi la ya'du dhalika ar-raqbata qalla dhalika aw kathura, fa in sha'a sayyiduhu an yu'tiya qimata ma akhadha gulamuhu aw afsada aw aqla ma jaraha a'tahu wa amsaka gulamahu, wa in sha'a an yuslimahu aslamahu, wa laysa alayhi shay'un ghayru dhalika, fasayyiduhu fi dhalika bil khiyar. Wato nan abin da Imam Malik ke cewa sunna a wajen mu shine a cikin jinayatul abid, wato jinaya abin da bayi suka yi na jinaya ga wani, anna kullama asaba al-abdu min jurhin jaraha bihi insana, don abin da bawa yayi na ciwo da ya ji wa wani mutum, aw shay'in ikhtalasahu, ko wani abu da ya kamar irin da ya ƙwace, irin abin da yanzu ake yi na kwacen waya misali, ko shine ikhtilas, watan abin da za a ƙwace mutum baya gani, kamar ya ake cewa sane kenan, ko ba sata daga hirzi ba, kasan suna da bambanci a cikin hukunci. Wata abin da za a faki idan mutum a ɗauka.
Aw harisatin ihtarasa, ko kuma a wata dabba da yake kasan magabata awakinsu yawanci a bayan gari suke, suna cikin duwatsu, ko suna cikin duwatsu a nan suke rayuwa. To wannan shi ake ce Harisa, watan awakin da suke cikin duwatsu ba za su iya tsallaka dutsen su kewaya bayan shi ba, saboda haka masu su suna cikin aminci. Har yanzu a ƙauyuka, na je wani ƙauye kwanan nan, aka nuna mun wasu awaki, aka ci yanzu wannan za su iya watanni a wannan wajen, a za su hayayyafa ma masu su ba su damu ba, suna nan ba damuwa. To kaga wannan shine al'adar magabata din. A irin wannan awakin su ne Harisa, ba su cikin hirzi a cikin gida ko cikin gona da aka killace, amma kuma suna wani waje da mai su yana cikin aminci da wajen da suke, saboda an san ba za su iya tsallake dutse su tsallaka bayan dutse ba, suna nan a nan har su gama kiwon su, wata rana su dawo gari, wata rana su kwana a can haka. A to shine Harisa. To in ya sace ta irin wannan akuyan, barayin akuya, aw thamarin mu'allaqin jazzab, ko kuma wani dan itace wanda yake rataye a saman itacen ya je ya cira, aw afsado, ko ya ɓata, aw sariqatin saraqaha, ko ya je ya saci wani abu. Kaga da ikhtilasi da Harisa da an raba su da sata ko, saboda hukuncin sata a shari'a daban, sai abin da aka ɗauka daga hirzi ake kiran shi sata, da abin da ba haka ba ba sata ba ne. Shi yasa malamai suke da magana na saɓani tsakanin malamai akan me satan likkafani, ko shin likkafani hirz ne? Da shi yasa sai ka suna cewa to in sai gama sai ce hirzu mislihi, hirzu mislihi, saboda ai likkafani ba shakka kabari ba hirz ba ne, amma hirzu mislihi ne, ko ba haka wata da dama a irin nan wajen ai kabarin ne hirz din ko. To haka dai maganganun su da suke sabanin malaman Hanafiya da malaman sauran mazahib, ko da malaman Shafi'iya da Malikiya, malaman usul wato na Ahnaf da na mutakallimu. Okay. La qata alaihi fiha, ba za a yanke masa hannu a cikin wannan satan da yayi ba. Inna zalika fi raqbatil abdi, domin shi kullun dama duk abin da dan adam yayi ɗayan abu biyu ne, ko ya zama ala raqbatihi fi raqbatihi, ko ya zama fi zimmatihi, ko ya zama fi raqbatihi shi kanshi a ba da shi a maimakon abin da yayi din, ko ya zama fi zimmatihi ya biya abin da yayi. To kaga in bawa ne shine zai zama fi rakbati aw zimmati, idan ɗa ne kaga sai dai fi zimmati aw zimmati aqilati. To idan bawa ne kuma to ko ya zama fi rakbatihi, ko ya zama fi zimmatihi, ko ya zama fi zimmati sayyidi. To shi kuma ba da zimma bawa, da shi da abin da ya mallaka din na mai gidansa ne, ko ba haka ba? Misali idan dai bawa ne a matsayinsa na bawa na asali, ba kamar mukatab ko da sauransu. To saboda haka ya ce inna zalika fi rakbatil abd la ya'du zalika rakba, ba zai taba wuce rakba din ba. Domin shi kuma abin da yasa ba zai wuce rakba din ba, misali bawan kuɗin shi miliyan 1 ne, sai ya je ya ƙona wa wani motan miliyan 10. To sai ka zo ka ce mai gidan shi ya biya miliyan 10? Ai ba kawai mai gidansa adalci ba. Ita kuma shari'a adalci take wa kowa, ba wai tana kallon janibi ɗaya ne ta bar ɗaya ba. Tana adalci ga mai kaya da mai dukiya, ga wanda ya ɗauka da wanda aka ɗaukan ma duka. Saboda haka in ka ce wa mai gida a nan ya biya fiye da ƙiman bawan, to dan me zai biya? Ba dan ya mallaki bawan ba? To ga bawan nan, na cire mallakan a kai, a hannun kai. Ko ba shi kenan ba? Ba dan ina mallakansa ba ne ya zama mun dole in biya, to na haƙura da mallakan.
To kaga bai wuce miliyan 10 ba, shi yasa ba zai wuce ɗayan biyun ba. Ko ya biya idan kiman abin bai wuce kiman bawan ba, ko kuma ya sallama bawan, ko ba haka ba. Idan kuma bawan na da wata kima ta musamman ba don kuɗin ba, wannan bawan ko baiwa ce ita ta raine shi yana jariri, yana girmama ta saboda wannan misali, ko wannan bawa ne yana da wata hidima, yana da wata kima ma'anawiya wanda ba za ta ƙara mashi daraja a dukiyan sayansa ba. Sai ya zo ya ce yana son, amma in a ainihin kuɗin sayansa ne bai wuce wannan miliyan 1 ba, to sai ya ce a to ni gaskiya ko nawa ne ya ɓata zan biya in riƙe bawa na saboda ina son wannan bawan, saboda wannan dalilin da wani abu da ke tsakaninsu misali da yasa yake son bawan shi, shikenan sai yayi. Shine fa in sha'a sayyiduhu an yu'tiya qimata ma akhadha gulamuhu aw afsada aw aqla ma jaraha atahu. In ya so ya ba da kiman abin da gulam din nashi ya bata, ko ya biya diyan abin da yayi na jurh, to shikenan sai yayi, ba wanda ya hana shi. Wa amsaka gulamahu, ya riƙe bawansa. Wa in sha'a an yuslimahu aslamahu, in ya so kuma ya miƙa bawan, ga yanan ku je na ba ku bawan a wajen abin da ya ɓata muku, ko a wajen abin da ya ɗaukan muku, ko makamantan wannan, to in ya so shi ma sai ya bayar da shi. Amma wa laysa alaihi shay'un ghairu zalika, amma ba za a ɗaura masa fiye da ba da bawan ba in ya ba da bawan. Ina fatan mun fahimta. Ba za a ɗaura masa ba, za a ce to ai bawan ka ba mu shi kuma gaba ɗaya value ɗin bawan ka bai wuce miliyan 1 ba, dan haka saura za ka yi mana cikon miliyan 2. A'a, in dai ya ba su bawan to shi kenan ba ya da wani abu da zai yi a fiye da wannan. Shine suke cewa inna ma tuliba bid damani min ajli mulkihi, an nemi ya yi zamana ne na abin da bawan nashi ya bata don yana mallakan bawan. To in ya zama bai mallake shi ba kuma fa ai ba sauran kuma abin da zai zamana, tunda ya ba ku shi to kuma dan me kuma zai zamanan wani abu. Ina fatan mun fahimta. To a nan akwai wata mas'ala da malamai suke magana akai, shine idan ya zama to okay, babu ma yajuzu min al-makhluq. Idan ya zama bawan ya je ya yi sata ya dawo, ko ya ɓata kayan wasu ya dawo, shi kuma ko ya je ya jima wani ciwo ya dawo, shi kuma me shi bai san bawan ya aikata wannan ba sai yanta shi, bai san ya aikata ba sai yanta bawan. Yanzu ba bawa ba ne, kuma ya riga ya yi an lokacin da ya laifin bawa ne, yanzu lokacin da ake mutalaba da shi ba bawa ba ne. To ya za a yi? Kamar yadda ka sani mutalaba akan lokacin da mutum ya laifi ne, ba akan lokacin da aka zo hukunci ba ko? To tunda haka ne, ai mun yi wannan karatun a baya ko? Mun yi wannan karatun a baya. Wannan ma bayyananne ne. Idan mace ta zina, a'adana Allahu minha wa minhu, sai ba ta yi aure ba, tana budurwa sai ta yi aure, daga baya aka san ta yi, kaga ai a hukuncin da na budurwa ne ko? Ba za a ce matar aure ba ce. To a nan me za a yi? Sai malamai suka ce to zai yi damanin akal tsakanin arash ɗin da kiman bawa. Zai yi damanin ɗayansu, zai zaɓa. In ya so ya ba da ya biya, in ya so ya ba da kiman bawa. Amma idan ya sani bawan ya je ya yi aika-aika, ya kuma sani shi mai gidan, sai kuma ya ‘yantar da bawan, to wannan kuma zai yi biya ainihin abin da bawan ya yi, ba maganin cewa ya ba da kiman bawa. Ina fatan mun fahimta. Ba maganin ya ba da kiman bawa, ainihin abin da bawan ya aikata shi zai don mana. Idan wani abu ya ɓata na miliyan 10, kiman bawan miliyan 1 ne, to a nan tun da ya sani ya ‘yantar da bawan, to sai ya biya miliyan 10. Ina fatan mun fahimta.
To, babu ma ya juzu minan nuhli. Wannan babin shi ma yana dan bayani da yawa. Ban sani ba tunda ban fara karatu da sauri ba, da wuri ba. Za mu ci gaba ko mu haƙura tambayoyi da yawa? Wanne za mu yi? Akwai tambayoyi? To mu haƙura. Dan hadisi biyu ne kawai, amma dai gaskiya da ɗan bayani. Gara a haƙura ko? A yi a hankali. To, na? To, a karon karon. Na, bismillah. A bada ɗaya? Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na farko dai, afuwan, ba tambaya ba ce.
Na.
Amma ina neman malam yana bayani da ba da ƙarfin gwiwa.
Na.